Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan kafa tamu ta yaɗa labarai ta Africa News Hausa. Kafin mu tsunduma cikin shirin, za mu tattauna batutuwan da suka danganci al'amuran da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Da farko za mu ji halin da duniya ke ciki. Labarun duniya, da farko ga muhimman kanunsu. Amurka da Iran na dab da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, yayin da a Najeriya 'yan bindiga suka halaka tsohon mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar, Manjo Janar Rabe Abubakar. Dakarun Isra'ila na ci gaba da zafafa kai hare-hare zuwa kudancin ƙasar Lebanon. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Amurka da Iran sun bayyana cewa a yau za a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi gaba ɗaya a yankin Gabas ta Tsakiya. A wani saƙo da shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya bayyana cewa a cikin yarjejeniyar, wadda ta ƙunshi Iran ta daina shirin mallakar makamin ƙare dangi da kuma lalata sinadaran uranium ɗin da ta tace da kuma buɗe mashigar Hormuz, su ne za su ɗauki hankali wajen kawo ƙarshen yaƙin a yankin Gabas ta Tsakiya. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa kawo yanzu babu wata yarjejeniya da suka samu daga Washington domin cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a ƙasar. Ya ƙara da cewa dole ne maƙiya su fuskanci uƙubar bala'in da ba su taɓa gani ba, muddin wata ƙasa ta yi gigi ko ta kuskura ta ƙara kai hari zuwa cikin Iran. Sai dai kalaman nasa sun tada harmutsi, inda shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana cewa dole ne Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sanya hannu a kan yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma ta fuskanci hare-haren da ba ta taɓa ganin irinsu ba. A baya dai shugaba Donald Trump ya sha barazana iri-iri domin kawar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda ya bayyana cewa zai shafe Jamhuriyar Musulunci ta Iran daga doron ƙasa. Mahukunta a Tehran sun sanar da ranar 9 ga watan Yuni mai zuwa, ranar da za a binne jagoran kare juyin juya halin Musulunci na Iran Ayatollahi Ali Khamenei, wanda hare-haren Amurka da Isra'ila ya halaka. Sun bayyana cewa za a yi kwanaki 4 ana gudanar da bukukuwan jana'izar domin binne shi cikin girma. Za a binne jagoran addinin ƙasar ta Iran a garin Mashhad da ke kudancin ƙasar Iran a haramin Imam Rida alaihi salam, wanda jagoran Ayatollahi Ali Khamenei ya bar wasiyar a binne shi a kusa da jikan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dakarun Isra'ila na zafafa kai hare-harensu a kudancin Lebanon, yayin da ƙungiyar Hezbollah, wadda ke samun goyon bayan ƙasar Iran, ke ci gaba da harba rokoki da jirage marasa matuƙa zuwa cikin ƙasar Isra'ila. Matakin da Isra'ila ta bayyana a matsayin barazana ga tsaron ƙasar, inda ta bayyana cewa za ta yi duk mai yiwuwa domin kawar da ƙungiyar ta Hezbollah. Isra'ila dai ta zafafa kai hare-harenta bayan da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Pakistan, wanda ta ƙunshi dakatar da kai hare-hare zuwa cikin ƙasar Isra'ila da kuma kudancin Lebanon. Yayin da Isra'ila ba ta mutunta dokokin duniya, inda ta ci gaba da kai farmaki zuwa cikin kudancin Lebanon da babban birnin ƙasar Beirut Da kuma wasu sassa daban-daban na cikin ƙasar ta Lebanon. Pakistan ta ce ana shirye-shiryen cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran. A wani daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta, dole ne ƙasashen biyu su amince da dukkanin buƙatun juna. Sai dai masu fashin baƙi na ganin buƙatar ta Pakistan ba abu ne mai yiwuwa a ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai jerin rahotanninmu. A cikin rahotannin namu za ku ji cewa ana dab da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma gwamnatin Iran. Sai dai masu fashin baƙi a sassa daban-daban na duniya na ganin da walakin goro a miya dangane da cimma yarjejeniyar tsagaita wutar. Abin da za mu kalla kenan a cikin fashin baƙin namu. To, kowa ya san dai ba Iran ke buƙatar a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ba. A duniya Donald Trump ya bayyana kalarsa kuma ya fito da ainihin kwaɗayin da Amurka ke da shi a kan ƙasashe masu tasowa da kuma ƙasashe masu rauni. Shine irin yadda ita Amurka da babbar aminiyarta a yankin Gabas ta Tsakiya, Isra'ila, haka kurum suka farmaki ita ƙasar Iran, yayin da ita kuma Iran ta maida martani akan wasu ƙasashen yankin Gulf da kuma ɗaukar mataki na kai hare-hare kan sansanonin sojin Amurka da na Isra'ila da dukkanin wasu kayayyakin more rayuwa da na jin daɗi akan ita Amurka da Isra'ila. Shugaban Amurka dai a baya-bayan nan ya fito ya bayyana cewa a duk ranar duniya Amurka na asarar dalar Amurka kimanin biliyan 1 a cikin wannan yaƙi. Yau kwanaki 100 kenan da biyar da soma wannan yaƙi tsakanin ita Iran da kuma Amurka. Ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran, dukkanin wani abu da mutane ba su fahimta ba shine Iran ba so ake a shafe ta daga doron ƙasa ba, ana ƙoƙari ne a ga ta bata mallaki makamin ƙare dangi ba bayan Isra'ila. Abun da zai ɗaure masu sauraro kai shine su ƙasashen da ke cewa kada Iran ta mallaki makamin ƙare dangi, ku sani cewa su suna da makaman da za su iya halaka duniya, musamman ita Isra'ila. A duk yankin Gabas ta Tsakiya babu wata ƙasa da take da makamin ƙare dangi idan ba Isra'ila ba. Kowa ya sani wannan a rubuce yake. Tun shekarar 1975 Amurka ta yi ƙoƙarin ganin ta kafa Isra'ila domin ta ga ita ce wani bango a yankin Gabas ta Tsakiya ga wasu ƙasashen da ke ƙoƙarin kawo mata tarnaƙi a al'amuranta na yau da kullum, da kuma ƙasashe kamar irin su Iran da Syria da kuma ita Lebanon. Duk da za mu iya cewa ba za a saka Yemen ba saboda Yemen ba su da burin faɗaɗa iyakokinsu, amma dole a saka Syria da ita Iran da kuma ƙasar Lebanon. Muddin aka yau Iran ta fito ta bayyana cewa ta mallaki makamin ƙare dangi, abin da ba ku sani ba shine ƙarshen Isra'ila ya zo a doron duniya. Saboda Isra'ila ko wata ƙasa za su yi shakkar kai ma Iran hari, saboda Iran an ga dai irin missile ɗin da ta dinga amfani da su wajen kai hare-hare a cikin wasu ƙasashe na yankin Gulf. Ina ga An ce ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta mallaki makamin ƙare dangi. Kun ga ƙarshen Isra'ila ya zo da 'yan kanzaginta da wasu ƙasashen Larabawa da ke miƙa kai bori ya hau, wanda suna ganin ana kisan kiyashi a yankin. Maimakon su yi magana, sai dai su ci gaba da ƙara wa masu wannan aikata wannan munanan laifi ƙarfi domin ganin an ci gaba da take haƙƙin 'yan uwansu. To ba don mun gaji ba dai, a nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan tasha ta Africa News Hausa. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribe da liking da share da kuma yi mana comment domin sanar da mu akan wasu batutuwan da suka burge ku ko kuma akasin haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.